Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa musulmi masu kallo na da saurare na a daidai wannan lokaci, ina muku barka da wannan lokaci. A takaicen taƙaice, wannan wani saƙo ne nake so zan yi in yi ilƙa'in sa zuwa ga 'yan uwa da sauran gama garin mutane da suke social media game da wata ƙadiyya da na ɗan tattauna ta kwanaki. Duk da ƙadiyyan ba a sa shi a Facebook ba, sai dai a YouTube kawai aka saka. Ƙadiyya ne da kowa ya sani kuma ta shahara kuma ta yi yawo a media kuma ta haifar da cece-kuce, wanda maganganu da na yi, na zo na yi su na kuma faɗi abubuwan da nake ganin ya dace a matsayin maslaha. Ba komai ba ne face ƙadiyyar abin da ya shafi maulidi da ya faru a watan da ya gabata, duk da yanzu ba a gama ba, ana nan wasu suna shirye-shirye suna yi. To Allah muke roƙo ya datar da mu da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai magana da shi Malam Idris Abdulaziz Bauchi, Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya yi game da cewa kashi ya fi maulidi. Wannan maganar da ta jawo cece-kuce wanda har ta kai ga ɗaya daga cikin malamai na Kano, Sheikh Barista Ishaq, Allah ta'ala ya wato ainihin kiyaye mana su baki ɗaya, ya yi martani ga Dr. Idris Abdulaziz Bauchi game da lafazin da ya amfani da shi wajen kiran mutane zuwa ga tafarkin sunna, a inda yake ganin akwai kuskure a kira masu maulidi da cewa maulidi kashi ya fi maulidi, ta fuskan ganin cewa ba yadda za a yi su fahimci gaskiya ta wannan hanya. Na ga wannan karatu wanda shi daga baya, bayan karatu ya watsu na shi Sheikh Barista, na ji daɗi sabba jawabin barista, saboda ina tare da fahimtar barista cewa bai kamata a yi amfani da kalmar maulidi, kashi ya fi maulidi ba a matsayin hanya da za a sa wanda bai fahimci abin ba ya fahimci abin. To, sauraron hakan ke da wahala, sai na ji dama ina da yunƙurin in magana. Sai Allah ya sa sai na ji jawabin Malam Idris Bauchi wajen mai minti 20 da wani abu yana jinjina ma barista bisa ƙoƙarin da ya yi na masa martani. Shi a wajensa ya yi daidai na martanin da ya masa, saboda dama sunna ta gaji gyara cin gyaran juna. Ma'ana ba bakon abu ne a sunna malami ya kuskure ko kuma malami ya fatawa a yi masa raddi. Wannan ga duk wanda ya san tafiyar sunna haka ta taso kuma haka take tafiya, bata canza kuma ba za ta canza ba. Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi ya yi jawabi na minti 20 da wani abu, wanda na saurari wannan jawabi lokacin na fita cikin gari, ina zan shiga banki, sai na ga wannan jawabi ne kunna shi a mota ma ni da ƴan uwa muna saurare. A bisa haƙiƙa wallahi jawabin da Malam Idris ya yi duka abin da na fahimta, kamar yadda Larabawa suke cewa al-isharatu takfi al-labib, innama al-labibu bil isharati yafhamu. Isharar da yayi da wasu jawabai da ya sai na ga kamar ya janye, sai yake nuna ya janye wannan fatawa da yayi ko kuma magana da yayi game da cewa maulidi kashi ya fi maulidi. To wannan ya ɗauke ni saboda ganin jin daɗin yadda yayi magana ta dattako a cikin jawabin, sai na yi tsokaci kan cewa na ji daɗin martanin da Malam Idris ya yi, har ma ya ja kunnen ɗalibansa kan cewa a daina martane-martane da ake yi ma juna. Da haka abin da barista ya yi na masa raddi ya yi daidai. To irin wannan abu da na gani sai na yi tsammanin to ya janye daga wancan maganar da ya cewa mauli kashi ya fi maulidi. Hakan ya sa sai na yi jawabi a cikin karatuna, ba ma ni kaɗai na fahimci haka ba, mutane da dama duk wanda ya ji jawabin nan zai ji cewa kaman Malam Idris ya janye jawabin wannan magana da ya. Sai na jawabi na ce to jama'a, haka ake so a da haka ake so kowa ya kasance, mu ɗalibai mu ɗauki darasi, in an mana gyara to mu fito mu karɓi gyaran, mu nuna cewa kuma mun janye akan abin da muka ɗauro a kai wanda muke ganin kuskure ne. To fitan wannan karatu ke da wahala a YouTube, sai Malam Idris ya kira ni cewa fa na yi kuskure wajen jawabi na, fa shi bai janye ba. Da haka fahimtar da na yi cewa ya janye, saboda a cikin jawabin nasa bai ce ya janye ba, amma dai alamu kamar yadda ya bayyana kai yake nuna kamar ya janye, sai ce shi fa bai janye ba.
Amma kuma a cikin jawabin bai nuna cewa yana nan kuma akan bakarsa kan wancan fatawa ba har ya gama jawabinsa. To ganin hakan, tunda bai nuna yana kan bakarsa ba, to ya nuna kenan kamar ya janye. To sai yake nuna min cewa shi fa bai janye ba, kuma shi fahimtarsa kenan har gobe har jibi. Kuma a maganar da na yi baya tare da wannan fahimta tamu ta cewa bai kamata a fito ta wannan hanya a nuna masu maulidi su gyara ba. Ya kamata a amfani da irin wannan usulobobi a yadda ya fahimta, a bisa fahimtar ta, domin a razanar da su su bar aikata wato ayyuka irin wannan na fasadi da sunan son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A sai nuna cewa mu kuma a fahimtar mu da iya abin da Allah ya bayar da ilimi da malamai suke karantar da mu, a hasulubin da aka ɗauka don mutanen nan su gane, dan duk mutumin da kake so ya fahimce ka, to akwai buƙatan ka bi matakai wajen ya fahimce ka, saboda akwai ba kowace mas'ala ba ne a bisa fahimtar mu a mas'ala ba ne ake ɗaukanta tsirararta. Akwai mas'alar da tana buƙatar tawili ko kuma tana buƙatar salon zance. Akwai abin da zaka faɗa gaskiya ne, akwai abin da zaka faɗa gaskiya ne, amma kuma hanyar da ka faɗa zaka fito ka faɗe ta, ba yadda za a yi wanda kake so ya gane cewa gaskiya ne ya ɗauki wannan hanya. Har na kawo misali cewa Sheikh Abdul Uthaymeen ya kawo cikin littafinsa wanda yake Sharhul Usuli Thalatha ne, yayi jawabi yake cewa mutane matakai uku suke. Akwai mutumin da yana son gaskiya yana neman ta, ya ce wa'innan fa haula yud'a bil hikmati, kamar yadda Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Mutanen da suke neman gaskiya aka ce za a musu kira da hikima. Sai ce kashi na uku akwai mutanen da su kuma sun shagaltu da ƙarya, zaton su ita ce gaskiya. To ya ce wannan za a musu kira ne bit targhib wa tarhib, wato ta tsoratarwa da kwadaitarwa. Sai ce na kashi na uku akwai wanda su kuma sun san gaskiyar suka take ta, ya ce waje su kuma wayannan za a musu jayayya, wa jadilhum billati hi ahsan. Kaga ya ce za a yi musu jayayya amma billati hi ahsan. Shi yasa Allah ya faɗa cewa wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hi ahsan. Mu kuma a wajen mu abin da muka fahimta illa billati hi ahsan, to dole fa amfani da lafuza masu kyau wanda yake kan doron abin da mutum zai kama hankalinsa, ba abin da zai zama ƙofa ce za a buɗe ta ɓarna dan a ƙara shagaltar da jahilai su yi zaton cewa da gaske ne a 'yan Ahlus sunna ba sa son manzo Allah. Saboda abin da suke gani a koda yaushe, abin da ake gaya ma shine duk wanda baya maulidi baya son manzo Allah. Sai yau aka waye gari wani ya zo ya ce kashi ya fi maulidi. Wannan ina kawowa ne fa a bisa abin da muka fahimta a matsayin mu na ɗalibai, tunda ba ni kaɗai ke da wannan fahimtar ba. Sai wani ya zo ya ce kashi ya fi maulidi, me kake tsammanin wannan da aka sa mishi shubuha zai ƙara tabbatarwa? Zai ƙara tabbatarwa cewa san manzan shi a wajen shi ai maulidi san manzan Allah ne. Zai ƙara tabbata ya shi san manzan Allah ma, bikin haihuwar manzan Allah ma ya fi kashi ya fi shi. To kaga daga nan ƙofar da za a hana shi ya fahimci gaskiya ta rufe kenan. Kuma misalai game da wannan suna da yawa. Daga cikin misalai game da rayuwar manzan Allah kan wasu abubuwa an san halal ne ya kamata a yi su, amma saboda gudun abin da mutane za su fahimta ya zama fahimta ce ta baibai, ake haƙura a bar abin, a ɗauko abin da zai dace da fahimtar da za su ɗauke shi. Misali game da rayuwar manzo Allah, lokacin da manzo Allah ya zo garin Makka, ai ya an yi fatuhu Makka, masallacin garin Makka da hannun manzo Allah. Lokacin da aka zo ginin ɗakin Ka'aba, lokacin da aka zo manzo Allah ya kalli ɗakin Ka'aba ya ce mana na Aisha radiyallahu anha, ya ce ba dan mutanen ki sababbin musulunta ba ne da na rushe Ka'aba na sake mata sabon foundation. Kaga a nan annabi ya fahimci rushe Ka'aba ita ce dacewa, amma yadda mutane za su ɗauki abin yasa bai yi ba. Mene hikima ake nuna mana? Yana nuna mana cewa akwai abin da ko da halal ne ana iya barinsa saboda lura da mafsadar da za ta haifar. Sannan akwai magana ta Ibn Taymiyyah wanda ya yi ta game da abin da ya shafi maulidi, wanda kowa da irin fahimtar da nake ganin yake ɗauka. Fahimtar wancan malamin daban game da Ibn Taymiyyah, haka fahimtar wasu malaman daban. Amma fa ni abin da na fahimta game da maganar Ibn Taymiyyah fa ba goyon baya masu maulidi yake ba, a inda yake faɗa a cikin littafinsa Iqtida'u, a cikin littafin Iqtida'u Siratul Mustaqim, yake cewa masu maulidi za su iya samun ladan san manzo Allah ba akan bid'ar ba. Wasu suke ganin kaman ƙofa ya buɗe mai yan bid'a. Kaga shi ma kanshi Ibn Taymiyyah ya yarda cewa maulidi bid'a ne, amma san manzo Allah kaga uslubin da ya kawo. Kamar misali masu sallah, masallatanmu da muke sallah, irin sallolin da muke haka masallatan bid'a suke, amma kuma akwai abubuwan da suke a wajen sallan wanda bid'a ne. Yanzu abin da suke a wajen sallah ya bata sallah azhar dan sallar asar bai bata ba, saboda ita sallar da suka yi bid'a ba ta shige ta, bayan sallar ne bid'a ta shige ta. To kaga a nan za a ba su ladar sallar su Amma ba za a ba su ladan bid'ar da suka yi a wajen sallah ba. To haka nan magana Ibn Taymiyyah kwatankwace haka ne, za a ba su ladan san annabi da suke, amma ba za a ba su ladan bukukuwa da suka yi ta biɗa kan san annabin ba. Duk wanda ya fahimci wannan magana ya san cewa magana ce wato sarahatan Ibn Taymiyyah ya yi ta, babu wani abu wanda yake shubuha a cikin ta. Malam Idris ya buƙaci in baya ma jama'a cewa yana nan akan bakarsa. Tabbas kowa ya ji, kar wani lokaci Malam Idris ya zo sake maimaita guji kamar ya janye. Ya nuna min cewa yana kan bakarsa, amma mu muna ganin gaskiya kuskure ne, kuma kowa na iya yin daidai na iya kuskure, saboda ba yadda za a yi mutum ya fahimci gaskiya ta wannan hanya ta fuskar ka ɗauki irin wannan usulubi. Kuma ko Allah ma cewa wajadilhum billati hiya ahsan, ka musu jayayya ta da inda ya dace, ko da kuwa za ka yi musu jayayya zaman to ka yi jayayya ta yadda za su fahimta, ba yadda za a buɗe ƙofar da za a hana wasu fahimtar sunna ba. To wannan shine jawaban dama da nake so in yi jama'a, ba jimawa zan yi ba dama jawaban game da irin wannan abubuwa. Mu mun yarda cewa abin da ake fasadi ne a harkar maulidi, kuma idan ka ce maulidi kakaf kashi ya fi shi. A cikin mauludodin fa da suke akwai wa'inda karatun Qur'ani suke yi, akwai wa'inda yabon manzo Allah suke yi. Wata fasadi ne, wato biɗa ce ta ƙara haifar da biɗa. Yanzu kaga idan wani ya zo yana karatun Qur'ani da suna haihuwar manzo Allah, sai mu ce karatun Qur'anin ka yana da kyau, amma fa irin wannan salar da ka ɗauko ne bai dace ba. Wani ya zo ya tara jama'a, ya zo da sunan maulidi, sai mu ce eh, san manzo da sunan san annabi, ya ce san manzo Allah ka yana da kyau, amma taron da kake ne bai da kyau. Kaga a nan wajen akwai hanyar da zai iya fahimta yau da gobe. Haka jama'a mu riƙa dubawa akan abin da zai iya zama mana maslaha, saboda fa idan mas'aloli akwai abubuwan da fa suna buƙatan tawili. Idan a addini ma in aka ce komai sai an fito da shi fili, wallahi tallahi matsala za a samu. Yanzu ko sahabbai da suka yi yaƙin Siffin da yaƙin Jamal, idan da za mu zo mu buɗe wata ƙofa, wallahi tallahi hatta sahabbai ba za su tsira ba. Yanzu idan muka ɗauko hadisin da annabi yake cewa idan musulmai biyu sun ɗau makami, annabi ya ce da wanda ya ɗau makamin da wanda aka ɗau makami a kansa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duka yan wuta ne. Kaga idan ba an fito an yi tawili da sauran jawabai na malaman salaf ba wajen hikima da za a bi ba, da sahabbai su ma sun shiga ciki, sai a ce ai ga sahabbai sun yaƙi Siffin kamar da yan Shi'a suke ɗauka, ga sahabbai sun yaƙi ga Jamal da aka yi. Wannan za a ɗaba ka hadisin nan kan sahabbai, annabi ya ce man hamala alaina sila, annabi ya suke ce fa mai falaysa minna, duk wanda ya ɗau makami akan baya tare da mu. Sahabbai sun ɗau makami kan junansu. Yanzu wannan hadisin za mu ɗaga kashi kan sahabbai ko ba za mu ɗabbaka ba? Kaga in aka ɗauko a zahirin abin ba tare da an yi abin da zai kama hankalin mutane ba, to sai a irin ta Abdul Jabbar. Wannan fa shine abin da muke so a Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya fahimce mu, ba wai mu muna kyamatar a yaƙi biɗa ba ne ko kuma muna buɗe wata ƙofa da za mu ba ma 'yan biɗa sauƙi ko sararawa. Kowa ya san ba haka ba ne wallahi. Amma wannan jawabin shine nake yin ta, mu dalilin mu kenan, kuma misalan nan kwatankwacin su suna da yawa. Amma wannan usulubin cewa kashi ya fi maulidi, mutumin da yake da ƙarancin karatu baya da za a fahimta. Masu karatu sun san me kake yi, but amma mutanen da aka yaudare su da sunan son annabi wallahi ba za su fahimci. Wannan shine jawabin. Allah ta'ala ya yafi mana tawfiki. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allah ya yafe mana kuma ya su malaman namu Dr. Idris Abdul Aziz Bauchi da shi Sheikh Farisa da sauran malaman namu. Allah ya ba su lada idan suka yi daidai, idan suka kuskure Allah ya yafe musu. Allah ya.